Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, M26 soutien au CNSP da masu mu muna gaida kowa da kowa. To alhamdulillah, kun ga waɗanga hotuna, wagga hoto da na aika muku, ƙungiya ke sojawa da sun kai mabare juyin milki su 14 ne. Sunayenku zan ba ku sunayensu da lokacin da an ka aiki kowane, da inda an ka aihe su, da mukami da aka gare su kayan su yi juyin mulki, kuma da mukami da sun ka samu lokacin da sun kai mabare juyin mulki. Shine zan kwatanta muku mutane su gane, tunda mutane suna ga hoton ɗanga ba kowa ke gane su, saboda shine zan hidda muku su dalla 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 ku gane. ‘Yan uwana ‘yan Niger, kahin dai in ba ku sunayensu, abin da nake so ku sani, lokacin da an kai mabare juyin mulki le 9 avril 1999, da an kai mai juyin mulki, Bare ya rasu. Bare da ya rasu lokacin nan dai le 9, shiru kace ji ya mai, ko in ce Niger shiru kace ji. Le 9 avril, premier ministre na Bare da aka ce ma Ibrahim Assane Mayaki shine ya hito ya kwatanta ma mutane accident an kai, accident malheureux. Haka an ka tsaya, haka nan an ka tsaya, sai bayan kwana biyu, le 11 avril 1999, sojawan sun ka hito sun ka nuna ga sunan ga mambobinsu da sun kai juyin mulki. Ina wata kun gane. Ibrahim Bare Mai Nasara dai ya mutu dai, an ka ce accident malheureux, har yanzu dai ba a sani ya an kai an ka kashe shi, ba san suwa sun kashe shi, har yanzu ba a sani ba. Kamar misali ina baku lokacin da Sani Sunna Sido ya rasu, lokacin Seyni Kountché da ya rasu, sojawa sun hito sun yi magana a rediyo, sun kace ya rasu farfaɗiya ke ta kaɗa shi, farfaɗiya kashe shi. Haka an ka zamna bisa wannan, sai ba lokacin conference an kai shari'a, gaskiya ta hito, an ka ce kashe shi an kai Agadez. Banye Baidu ma lokacin na shine prefect na Agadez, ya hito yayi bayani, ya ce kun ce ba su hanya an ka kun ce ba da ya ba da hanya an ka kashe shi. Ina fatan kun gane. To haka ne Ibrahim Bare Mai Nasara, tukuna dai ba mu san wa ya kashe shi dai. Soja abin ga sun hito dai, Prime Minister Ibrahim Assane Mayaki yake accident malheureux ne, amma har yanzu talakawa suna so su ga haske. Ƴan uwana ƴan Niger, mu shiga sunayen sojawanmu waɗanda sun kai ma ba da juyin mulki. Da sun kai juyin mulki, suna ƙungiya ta shi aka ce ma CRN, Conseil de Réconciliation Nationale. Kun san ko sojawa in sun juyin mulki suna samun gungun su suna. In kun doki CNSP, kun gani Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, ma'ana shi mi kamar ƙungiya ta su ta ceton ƙasa. CNSP sun zo ne su ke ci ƙasar mu, tun ƙasar mu tana ga hannun Turawa. To wa'anga kudeta na Dauda Malam Wancan an kan ba da Mai Nasa sun hito sun kace su Conseil de Réconciliation Nationale sun zaka ne sun juyin mulki ne saboda su haɗa kanun al'umma. Ma'anar ƙungiyar su kenan. Wagga ƙungiya da sun kai ma ba da juyin mulki, gungu ce ta sojawa da sun ka zaka su haɗa kanun al'umma. Shi ne ma'ana Conseil de Réconciliation Nationale. Haka ne lokacin da Salou Djibo ya juyin mulki Matanja Mamadu, ƙungiya ta shine Conseil suprême pour la restauration de la démocratie, CSRD. Kamar ma'anan ƙungiyar su Salou Djibo sun zaka ne saboda su sai da démocratie, tun da Tanja ya lalata démocratie, sun zo ne sun zaka ne su sa démocratie. Ina watan kun gane. Ƴan uwana, mu shiga mambobin CRN. Farko dai muna da galolin su, zan ba kuma grade da agari lokacin da sun kai juyin mulki, wace grade agari su. Kun gani duka sojawan ga lokacin nan babu general ko guda cikin su. General ko guda babu cikin wa'an sojawa lokacin da sun kai juyin mulki. Ga hotuna na sa ND3 sai su 14, sai su 14, ko wace lamba da sunanta, ga sunan jere. Ina fatan kun gane. Ƴan uwana ƴan Niger, farko dai in kun ga bisa hoto numéro N na farko da kuce ga na déjà na sa lambobi da sunayensu. Na farko shine chef de bataillon Abdullahi Munkaila, an aishe shi a 1955 a nan Sakwara, Tilberi. Mukamin da aka gare shi kafin su jin mulki shi ne détaché auprès de la présidence de la République du Niger pour servir à la garde présidentielle. Ina watan kun gane. Kuma shine mataimakin chef de corps de la garde présidentielle, shine mataimakin Dauda Malam Wance. Ina watan kun gane. Lokacin da sun kai juyin mulki, bayan juyin mulki, mukamin da ya samu shine commandant de la garde présidentielle. Ina watan kun gane. Kenan da sun kai ma ba da juyin mulki, lokacin da shine mataimakin Dauda Malam Wance, da sun kai juyin mulki shine an ka sa wurin Dauda Malam Wanke. Kenan shine yayi ma Dauda Malam Wanke chef de corps De la garde présidentielle, commandant, ya zama commandant de la garde présidentielle. Ina fatan kun gane, shine na farko nan kuke gani. Na biyu shine chef de bataillon Salifu Modi. Salifu Modi an aihe shi le 18 octobre 1962 a nan Zinder. Mukamin da aka gare shi kahin su juyin mulki shine chef de l'état major des FINIS. FINIS shine Force Nationale d'Intervention et de Sécurité. Lokacin nan su ne yanzu an kamar da Garde Nationale, ina fatan kun gane. To lokacin nan kahin an yi juyin mulki, Salifu Modi shine chef de l'état major des FINIS. Ina fatan kun gane. To mukamin da ya samu Salifu Modi bayan da sun kai ma ba da juyin mulki shine zam haut commandant des FINIS, kenan haut commandant des Forces nationales d'intervention et de sécurité. Ina fatan kun gane. Na uku, hoto na yan kun diba hoto na uku shine chef de bataillon Ahmed Mohamed. Ahmed Mohamed shine an aihe shi a 1900 a 1955 a nan Tchirozérine an ka aihe shi. Mukamin da ya samu kahin shawo iko, kahin sun juyin mulki shine préfet na Tillabéri. Ina watan kun gane. Lokacin da sun kai juyin mulki, bayan juyin mulki, mukamin da ya samu shine coordonnateur adjoint du comité technique chargé de la préparation des textes fondamentaux de la République. Lokacin da an ka juyin mulki, tsare-tsaren da an ka yi harkan constitution da code électoral da charte na parti politique da statut na opposition, to shine ya zan coordonnateur adjoint na wannan abin. Ina fatan kun gane. Bayan haka, na huɗu muna da Lieutenant Colonel Lawal Sheku Kore. Lawal Sheku Kore an aihe shi le 12 octobre 1955 a nan Bilma. Mukamin da aka gare shi kahin su juyin mulki shine haut commandant en second de la gendarmerie nationale, kenan mataimakin haut commandant de la gendarmerie nationale shi. Ina fatan kun gane. Lokacin da sun kai juyin mulki, bayan juyin mulki da sun kai, shine zan président de la Commission nationale de lutte contre la délinquance économique, fiscale et financière. Ina watan kun gane. Kun san da sojawa in sun yi juyin mulki suna sa commission kamar su nemi waɗanda sun kai ɓanna, kamar CNSP sun yi nasu Kwaldefko. To Kwaldef na Dauda Malam Wance, Lawal Sheku Kore shine shugaban wannan commission. Ina watan kun gane. Kun bayan haka shine haut commandant de la gendarmerie nationale bayan da sun kai juyin mulki. Ina fatan kun gane. Na biyar shine Lieutenant Colonel Mummuni Burema Di Changa. Changa an aihe shi, shine na biyar. Kun diba hoto na biyar ɗin nan, shine Changa. An aihe shi le 1er avril 1952 a nan Gaya. Mukamin da aka gare shi kafin su juyin mulki shine préfet kuma président de la communauté urbaine de Niamey. Ina watan kun gane. Mukamin da ya samu bayan da sun kai juyin mulki, kun san juyin mulki ana raba ganima, shine ya zama ministre de l'Intérieur et de l'Aménagement du territoire. Ina watan kun gane. Kuma ya zama chef d'état-major général des forces armées nigériennes. Yana chef d'état-major tun lokacin iko wance sai ƙarshe, sai lokacin da Salou Djibo Tanja juyin mulki, yana chef d'état-major. Yana wata kun gane. Da farko da ya zama ministre de l'Intérieur, abin da ya zama ministre de l'Intérieur, bayan haka an kamar da chef d'état-major. Yana nan ne sai lokacin da Salou Djibo musu juyin mulki. Ina fatan kun gane. Na shidda, in kun dibi hoto na shiddan nan, shine chef d'escadron Dauda Malam Wanke. Dauda Malam Wanke Sulai. Dauda Malam Wanke Sulai an aihe shi a 1954 a nan Yelu, garin Gaya. Mukamin da an gare shi da sun kai juyin mulki, kahin su yi juyin mulki, mukamin da an gare shi shine commandant de la garde présidentielle. Kenan shine babban dogarin kwaɗan shugaban ƙasa da ba da mai nasara Dauda Malam Wance. Ina watan kun gane. Mukamin da ya samu da sun kai juyin mulki shine shugaban wannan. Shi ya shugaban ƙasa, shine shugaban gungunan nasu. Kenan shine président du Conseil de réconciliation nationale, kuma shine chef de l'état, shugaban ƙasa. Ina watan kun gane. Na bakwai shine Lieutenant Colonel Sumana Zangina. Sumana Zangina an ahe shi a 1960 a nan garin Tawa. Mukamin da aka gare shi kayan su yi juyin mulki shine commandant du 12e bataillon interarmes. Ina watan kun gane. Mukamin da ya samu lokacin da bayan da sun kai juyin mulki shine vice président du Conseil de réconciliation nationale, shine vice président na wannan gungun sun kai ma juyin mulki. Ina watan kun gane. Shine vice président na Conseil de réconciliation nationale. Ana nan ne après wannan poste an ka shahe shi, an ka sa shi chef d'état-major général des forces armées nigériennes. Yana ma Dauda Malam Wance vice président. Après An ka shahe wannan mukami kuma ya zam chef d'état major. Yana chef d'état major ne da baya an ka yadda shi an kawo Canga. Ina fatan kun gane. Canga ko ta ci gaba sai ƙarshen mulkin Tanja. Ina fatan kun gane. Kenan bayan da sun kai juyin mulki, Sumana Zangina shi ya zama vice president na wannan gungu nasu, kuma ya zama chef d'état major. Ina fatan kun gane. Na takwas shine Jibril Hima Hamidu Dipele, commandant Pele, capitaine Jibril Hima Hamidu Pele. An ahe shi le 7 mars 1965 a nan Yamai. Mukamin da aka gare shi kayan su juyin mulki shine commandant du 123e escadron Belende. Ina fatan kun gane. Bayan da sun kai juyin mulki, shine ya zam secrétaire na wannan gungu nasu, kuma shine porte-parole na waga ƙungiya tasu CRN. Dan shine le 11 ma, le 11 da sun kai magana, commandant Pele shine yayi magana, tunda shine porte-parole na wannan gungu CRN, kuma shine secrétaire. Ina watan kun gane. Kuma ya shi bayan haka ya zama commandant du 12e bataillon interarmes. Ina watan kun gane. Na tara shine Capitaine Bubakar Ahmadu Sanda. Capitaine Bubakar Ahmadu Sanda an ahe shi le 7 juin 1964 a nan Zinder. Mukamin da ya samu kahin su ju milki shine aide de camp du général Ibrahim Bara Mai Nasara. Shine aide de camp na Ibrahim Bara Mai Nasara kahin su ju milki. Capitaine Bubakar Sanda da kuke gani na tara nan kuke cikin hoto na tara nan kuke gani, shine aide de camp na Ibrahim Bara Mai Nasara. Bayan da sun kai juyin mulki, mukamin da ya samu shine ya zam yayi abin ga école d'état major yayi, ya kamar yayi karatu na état major a nan Pakistan. Ina fatan kun gane. Na 10 shine Capitaine Garba Adamu. Capitaine Garba Adamu, in kun diba bayan hoton nan na 10 nan, Capitaine Garba Adamu ne. An ahe shi le 16 août 1962 a nan Dimbokro a garin Cote d'Ivoire an kai shi. Mukamin da aka gare shi kahin su juyin mulki shine commandant de la compagnie Génie. Mukamin da ya samu bayan juyin mulki shine commandant par intérim du groupement des services. Ina ta kun gane. Na 19, in kun dibi hoton nan, na 11, pardon, na 11, in kun dibi hoton nan na 11 shine commandant Ahmadu Gello. Commandant Ahmadu Gello an ahe shi le 11 mars 1962 a nan Yamai. Mukamin da aka gare shi kayan su juyin mulki shine directeur de la protection civile au ministère de l'Intérieur. Mukamin da ya samu bayan juyin mulki shine zan préfet président de la communauté urbaine de Niamey. Ina wata kun gane. Na 12 shine chef de bataillon Mamman Sulai. Mamman Sulai an ahe shi le 30 janvier 1965 a nan Yamai. Mukamin da ya samu kahin su juyin mulki, mukamin da aka gare shi kamar kenan lokacin bare kahin su juyin mulkin, shine officier OPS du 13e bataillon interarmes. Ina watan kun gane. Mukamin da ya samu bayan juyin mulki shine vice-président de la Commission nationale de lutte contre la délinquance économique, fiscale et financière. Kenan CoLDEFF nasu da sun kai shine wanga shine zan vice-président. Lawal Shekore shine président, wanga ko ya zama vice-président. Na 12 ga Mamman Sule, yana fata kun gane. Kuma da baya kuma ya zama chef de corps du groupement de service. Ina fata kun gane. Na 13 shine capitaine Sumana Fodo Kalikwai Kalakwai. Sumana Fodo Kalakwai an ahe shi a 1966 a nan Fandu, garin Damana, a nan cikin gundumar Hilinge. Mukamin da aka gare shi kahin su yi juyin mulki shine ya officier ne, officier OPS de la garde présidentielle. Bayan juyin mulki, mukamin da ya samu shine officier adjoint de la même unité. Wannan unité shine ya zama officier kuma adjoint. Ina fata kun gane. Na ƙarshe na 14 shine capitaine Hamani Saliya. Capitaine Hamani Saliya an ashe shi a 1964 a nan Mai Hanna, garin Kokoru. Mukamin da aka gare shi kayan su yi mulki shine adjoint au commandant de la 121e CCAS. Ina watan kun gane. Kun gani sojawan ga namu da sun kai ma bayan Mai Nasarar juyin mulki, babu general ko guda cikin su, chef de bataillon da capitaine, lieutenant colonel, abin ga sunan dai na faɗa muku kun gani. Muna fatan jama'a kun gane, kuna ga hotuna suna yawo, yana da kyau ku san su wane ne, Kuma kusan sunayen su, c'est très important tunda tarihi ne. 'Yan uwana, za mu tsaya nan. Dan uwanku ne Munir Malam Salifu Umaru Mai Dala'ilu, coordinateur na Mouvement M26. Assalamu alaikum.